Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma, babi na 7. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ya ce Ungo, na'am ya Sheik, ai tuni mun ji mun bi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kuma mun yi imani da Allah da ranar lahira. Cewar Gwaggo ma cikin sauri tun bai gama kiran sunan nata ba. Haka dai ya ci gaba da surutansa, wani ma ba sa gane abin da yake faɗa. Ƙafar sai zuro fuskar malam, sai da ya kai ta daidai hancin malam ɗin, sai ya tura babban yatsan ƙafarsa a ƙofar hancin malam ɗin. Malam kuwa yana nan kamar an dasa shi, ya kasa cewa uffan, sai addu'a da yake a zuciyarsa akan Allah ya fitar da su daga cikin wannan bala'i. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya fito da ƙafar. Jim kaɗan sai kawai ya taso lu daga saman kan Malam Mammani. Bai yi masauki a ko'ina ba sai a bayan Gwaggo Ramma. Wato ya sauka akan bayan Nasiru da yake bayanta. Shi kenan kuma yau ba zama an ɗaura wa karya zani. An riga hawa da sauka babu tsayawa sai inda mai ya ƙare shiga motar mahaukaci. Cewar Gwaggo a ranta a fili kuma sai ta ce, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sannu Ramma, ina askar yankan cibin naki, ki ɗauko ki yanke mini cibiya. Ya faɗa har lokacin yana bayanta akan Nasiru. Yau ai ni jaririn da aka haifa nake yankewa cibiya. Amma kai kuwa da kai ka haifi kanka, ina ni ina taɓa maka cibiya haka kawai in shiga tara, ta faɗa a ranta. Ko in ɗauko miki askar da zaren lilan da kike ɗaure cibiya. Ya ƙara katse mata tunani. Malam kuwa da kaka har lokacin suna ta ambaton Allah ko dakatawa ba sa yi. Ni yau ai son ka je ka saka ni a kogin da zan kasa fitowa wallahi. Domin wannan ai wayan a ci ne an kori kare daga bakin ɗinya. Wannan ɗan na bayana da kake danne shi girman uwansa ya fi gaban wasa. Duk za ta iya yin ƙuli-ƙulin kubura da ni ba tare da ta saka fulawa ba. Ɗan amana ne, don idan wani abu ya same shi na san na kaɗe daga ni har su mai gari da ba su san hawa ba ba su san sauka ba. Ta faɗa a zuciyarta. Ba za ki yanke mini cibiyar ba? Za a yanke maka. To maza ungo fara aikinki. Ya faɗa yana miƙo mata cibiyar saitin fuskarta kafin ta samu zarafin magana ya yi tsalle ya duro gabanta. Wannan uwar a binne ta, ya faɗa yana miƙa mata uwar mahaifa. Da hannu biyu ta karɓa sai kuma ya saki cibiyar take bin sa zaroro. Ki ajiye uwar mahaifar duk ku dawo nan za mu yi wasa. Ya faɗa lokacin da ya koma gaban Malam Mammani da yake tsaye kamar gunki. Kallon kallo aka fara, amma ganin ya kafe su da ido sai kowa sumi-sumi ya taso ya ƙaraso gabansa. Ga tsoro ga kwanan yunwa. Su duka ukun ya saka su kawo layi kamar na sahun sallah. Gwaggo da take goye da Nasiru sai lokacin ta ƙara jin bayanta ya ƙage sosai. Suna tsaye suna kallon ikon Allah, amma shi Malam Mammani abu biyu ne ya haɗe masa, 10 da 20. Ga tsoron gawar da take kwance a tsakar ɗakin, ga kuma tsoron jaririn da yake gabansu yana sabgarsa. Tamkar wani mai shekara 50. Kaka kuwa idanuwanta ta sauke akan gawar Shamsiyya, ganin cikin nata inda jaririn ya fito ya rufe. Kamar ma ba ta wurin ya fito ba. Hakan ya sa ta ƙara shan jinin jikinta don tana ganin wannan abu mai kamar almara. Tunda take bata taɓa ganin ɗa ya fito ta ciki ba, sai dai a ce an yi tiyata an fito da shi. Amma kuma yau gashi abin ya faru akan idanuwanta. Ita yanzu gaba ɗaya ma tsoro ne ya lulluɓe ta, har gawar ma yanzu tsoronta ya cika mata zuciya. Bare kuma Gwaggo da take jin kamar bangon ɗakin ya tsage ta rumtuma a guje ko waiwaye babu. Ƙafa ɗaya ya ɗage, ɗayar kuma ya saka a cikin kuɓewar da take malala a tsakar ɗakin, sululu ya tafi da ƙafa ɗaya. Cikin ƙwarewa yake ta zagaye tsakar ɗakin yana ta dariya, cibiyarsa tana bin sa. Su kuma gaba ɗaya sai lamarin ya ƙara tsorata su. Sai da ya yi zagayen sau 10 amma ko faɗuwa bai yi ba duk da kuɓewar da tsantsin ledar ɗakin. Za ku fara zagayawa kamar yadda na yi, amma ku duka ukun a tare za ku yi. Haba ɗan albarka, kai kuwa mutumin nan baka ganin gawa a ɗakin amma sai mu bige da zagaye ɗaki? Malam Mammani ya faɗa cikin muryar kuka don shi abin ya ishe shi. Domin abin ya yi yawa wai shege da hauka. Yana fatan Allah ya kawo wanda zai kawo masu ɗauki. Ni ba mutumi ba ne, ɗan jariri ne. Kuma da kake maganar gawa ba gawar uwata ba ce? Ai muna gama wasan sai ku je ku binne ta. Ya faɗa fuska a ɗaure. Babu wanda ya ƙara cewa ƙala, haka suka fara ƙoƙarin cika umarninsa.
Kafin su fara sai gani suka yi yayi tsalle ya maƙale cibiyarsa a jikin wani ƙarfe a saman ɗakin. Sai ya zamana yana rataye yana reto a jikin cibiyar tamkar wanda yake lilo. Malam Mammani da jikinsa yake kakkarwa haka ya ɗaga ƙafa ya shiga cikin kuɓewa. Duk da ma jaririn ya gama haɗa tsakar ɗakin da kuɓewar. Taku ɗaya Malam Mammani ya yi a cikin kuɓewa bai ankara ba sai ya ji ya tafi lu ko tsayawa babu tun daga inda yake sai da ya je ƙarshen ɗakin ya zauna da ɓas. Faɗuwar da ya yi sai ya ji tamkar wurga shi aka yi. Gwaggo da kaka suna ganin haka sai suka shiga tashin hankalin da ya fi na farko. Musamman Gwaggo Ramma da take ɗauke da goyo a bayanta. To kuma ku tafi a tare. Muryarsa ta katse su har lokacin yana maƙale a saman ɗakin yana ta reto. Babu musu haka suka ɗora ƙafafu akan kuɓewar suma. Su kake ji sun tafi da yake ɗakin yana da girma, Gwaggo ce a gaba, kaka tana baya. Kar wacce ta kuskura ta yadda ta faɗi, ku ta zagaye ɗakin. Ai gaba ɗaya sai suka daddage don ganin ba su faɗin ba sai suke kewaye ɗakin tamkar masu yawo da takalmin taya. Kai ma ka tashi ka bi sahu, ka jiɓe a waje ɗaya daga farawa. Malam Mammani ya ji muryar jaririn ta katse shi. Bismil ƙadari maganin masifa ya faɗa a ransa yana tashi da ƙyar jin ƙugunsa kamar ma ba a jikinsa yake ba. Sawun su kaka ya ci kowa sai baza hannuwa yake irin kamar za su faɗin nan. Kakacin za ta faɗi aiko ta kamo Nasiru da yake bayan Gwaggo. Haka yi daidai da miƙa hannun malam ɗin ya kamo zanin kaka. Kakacin an damƙo zaninta a take ta saki Nasiru ta damƙe zaninta da hannu biyu tana sakin salati. Don ta ɗauka jaririn ne ya ja zanin zai mata tsirara a cikin mutane. Haka da ta yi shine ya assasa wa Gwaggo ta yi sufa. Kaka ta bi bayanta sai malam ya bi bayan kakar Gwaggo a saitin gawar ta faɗi sai ya zamana kanta akan cikin gawa. Haka kuma ƙirjinta ne ya sauka akan ƙafafun gawar, malam kuma fuskarsa ta sauka akan fuskar gawa. Kowa kar ya motsa daga yadda yake, muryar jaririn ta katse masa hanzari. Mu karanta la haula ƙafa bakwai, Allah sa kar gawar nan ta manne da jikinmu a mana sutura a binne mu tare. Malam ya faɗa cikin muryar kuka da tsantsar tashin hankali. Wayyo Allah, na kasa bambance alif da an baki. Goyon ɗan ruwa ga ni akan gawa ga jariri yana tijara, Allah ka kawo mana ɗauki ka kawo mai cetonmu. Gwaggo ta faɗa ranta tana jin tamkar ta yi fulfulwa ta bar jikin gawar. Haba Malam Mammani, in banda abinka ina muka ga nutsuwar da za mu iya karanta la haula. La haular ma ƙafa ɗaya ɗaya har ƙafa bakwai. Ina ma laifin ka ce ƙafa ɗaya idan abin ya yi tsamari mu karanta ƙafa uku. Ni wallahi ba zan iya ma lissafawa ba a halin da nake ciki yanzu na rayuwa ko mutuwa. Kaka ta faɗa tana rushewa da wani marayan kuka. To kaka ai sai mu karanta yadda ya sawwaƙa tun. Maganarsa ce ta katse jin saukar jaririn a tsakiyar kansa. Tsalle jaririn ya shiga yi akan malam, idan ya yi tsallen sai fuskar malam ta manne da fuskar gawar. Tsananin tsoron da yake ciki na ganin fuskar gawa a jikin fuskar sa murara. Sai ya saki kuka. Amma saboda tijara jaririn nan bai bari ba sai da ya tabbatar ya gama sanya malam a ruɗani. Sannan ya yi tsalle ya sauka akan Gwaggo, idan ya yi tsalle sai goshin Gwaggo ya manne da jikin gawar Shamsiyya. Goshin nata kuma a saitin inda jariri ya fasa ya fito. Gwaggo bakinta ne kawai yake motsi amma ita kanta bata san abin da take cewa ba sai ruwan hawaye. Kamar wanda aka ce kar ta daina zubo da su. Sai dai tabbatar saboda tsabar tsoron Gwaggo ko yatsanta ba za ta iya ɗagawa ba. Saboda yadda ta tsure. Yana gamawa ya yi tsalle ya sauka akan kaka da ta gama tsurewa. Idan ya yi tsalle a bayanta sai ƙirjinta ya manne da ƙafafun gawar. Fat-fat kake ji saboda tsabar yadda ƙirjinta yake bugawa tamkar zuciyarta za ta fito. Don a duniya duk abin da take tsoro to ya bi bayan gawa. Yana gamawa ya sauka ya je saitin hannun gawar ya maƙale cibiyarsa a hannun nata sai ya nannaɗe ta. Mu je zuwa gawar mama. Suka tsinkayi muryarsa, Gwaggo da sauri ta miƙa hannu ta damƙo aska da zarenta. Na aikin ungozomanci ba su ankara ba sai suka ji ana yin sama da su. Ma'ana gawar Shamsiyya ta tashi da su. Kowa baki yana kakkarwa yake kiran sunayen Allah. Haka suka shiga shawagi a ɗakin. Allahumma salli ala Muhammadin. Malam ya daddage ƙarfinsa yana faɗa tsabar ruɗewa. Kowa ya dage da addu'a babu sassautawa. Suna cikin yin addu'a sai kawai suka ji gawar ta sauka ƙasa. Ɗif suka ji a kiɗime kowa yake kallon sa yashi a gefe guda kamar an jefar da shi.
Kallon ɗakin suke amma babu jariri, babu alamarsa. Ga Shamsiyyan nan kwance da cikinta a jikinta. Gwaggo da sauri ta tashi tsaye a kiɗime duk da santsi yana ɗaukanta. Amma babu abin da ta tsaya yi, ta nufi ƙofa ta buɗe ta fice, ko takalminta ba ta tsaya ɗauka ba, ta nufi hanya ta fice daga gidan. Tinƙin tinƙin ta kama hanyar gida ko tsoro babu. Saboda tana ganin halin da ta baro na tsoron gawa da ya take kowane tsoro a ranta. Haka ta zo ƙofar gidan nasu tana hakin goyon Nasiru da yake bacci har lokacin kamar gawa. Tana zuwa ta shigo gidan a kiɗime, so take kawai ta ganta ta shiga ɗakinta ta rufe. Tana ƙarasowa barandar wani ƙara ya mata sallama a kunnuwanta. Wanda ba ƙaran komai ba ne sai na tusan Laila da ta ƙara saki a kansu mai gari. Ikon Allah, na zaune ya faɗi, ƙaran menene wannan kamar motar tantan ta wuce? Gwaggwaron ma ta faɗa a zuciyarta, gabanta yana matsanancin bugu tamkar ana bugawa da guduma. Cikin sanda ta fara lallaɓawa ta tura ƙofar ɗakin nata. Ta shige, tana shiga amma ganin kayan Laila a ɗakin ta hasken farin watan da ya haska ɗakin sai gabanta ya faɗi. Cikin kiɗima ta juyo ta fito daga ɗakin don ganin kayan ya ruɗa ta. Domin hakan yana nuna mata kenan ɗakin ya zama mazaunin Laila. Kuma ita alal haƙiƙa ko ana ha maza ha mata babu abin da zai sa su haɗa ɗaki da wannan matar mai kamar dunƙulalliyar giwa. Duk da tunaninta bai bata ta tuna inda sauran mutanen gidan suke ba, bare ma mai gayya mai aiki Laila. Amma a haka ta yanke hukuncin shiga ɗakin Salele don tana ganin can ɗin tamkar hanyar tsira ne. Sai ma ta shiga tunanin cewa ƙaran da ta ji wataƙila ma kawai gizo ne kunnenta suke mata. Tana zuwa ƙofar ɗakin baram bakan ƙofar ta shiga. Hasken fitilar Laila da yake yashi a tsakar ɗakin shine ya sanya ta hangi Laila a zaune akan wani abu. Wanda tunaninta bai kawo cewa mai gidanta mai gari ne da jikanta ba. Don ita ganin Laila ya sanya ta cikin inda-inda ta ce, Allahu akbar kabira. Shi yasa aka ce tunani baiwa ne, nutsuwa da hankali kuma aikin ƙwaƙwalwa ne. Rashin sani ne wanda ya fi dare duhu. A radin Allah ranki ya daɗe, ba nan na yi niyyar shigowa ba, asali ma ban san kina ɗakin ba. Ki mana afuwa ki yafe mini dan Allah da soyayyar ma'aikinsa, kar ki bari allura ta tono garma. Na san iya gani iya ƙyalewa. Cewar Gwaggo tana ƙoƙarin juyawa za ta bar ɗakin don zabar ruɗewa ma bata lura da warin da ɗakin ya ɗumame ba. Ita kwanciyar hankalinta ɗaya ta bar ɗakin kar ta je Laila ta mata hukunci. Laila kuwa lokacin da Gwaggo take bayanin idanuwanta a rufe suke tana sauke numfashi da sauri da sauri. Tamkar mai naƙudar ta ta haihu yanzu. Saboda fitar tusar shine samun lafiyarta, da haka bata ma san abin da Gwaggo take faɗa ba. Ramma kin ganni manne da mazaunan ranta ya daɗe. Tun da take sakin iska kamar tayar mota lodin shanu. In banda ma duk nisan tashin tsuntsu sai sama ta ga bayansa, ta ya za a yi matan nan ta danne ni? Take sakin iska a kaina ina mai gari. Yau na tabbatar duk girman dutse bai kai ƙaramin goro amfani ba. Amma dai yau na ga fallasa auren bashi. Domin kuwa wayan a ci ne yasa aka kori kare daga bakin ɗinya. Cewar mai gari a zuciyarsa yana danne hawayen da ke ƙoƙarin kwaranyo masa. Dan shi haƙiƙa ya san alhakin mutane ne da suke ɗauka. Yasa Allah ya kawo matan nan take azabtar da su. Gwaggo kin gan mu nan fa daga malam har ni da kuma Taji muna karɓar gashin kuma. Lallai ba a iya wa uwar kwarto gorin ɗa. Ko ba jima ko ba daɗe sai ya dire mata nashi. Salele ma ya faɗa a ransa yana jin nauyin Lailan tamkar an ɗora masa durar ruwa. Gwaggo kuwa ko waiwaye ba ta yi ba, ta juya ta nufi bakin ƙofa za ta fice daga ɗakin. Har zaninta yana kuncewa tana kamowa ta riƙe da hannu ɗaya, don ɗaya hannun kayan aikin ungozomancinta ne. Ina za ki je kuma? Ta tsinkayi muryar Laila a kunnuwanta tana dab da fita daga ɗakin. Wani uban barki Gwaggo ta ja tamkar motar da ta kusa faɗawa kwalbati. Laila kuwa lokacin da ta daddage ta tashi tsaye domin kuwa ta gama yin abin da ya kawo ta. Tashin da ke da wuya ta hangi Gwaggo tana shirin fita daga ɗakin. Don ita har ga Allah bata san Gwaggo ta shigo ba ma. Dama yaron albarka na kawo miki. Wannan yaro mai ɗan karen kirki ko nauyi ba shi da shi shafalfal tamkar na goyi leda. Gashi tun da muka je har na karɓi haihuwar nan ko kuka bai yi ba yana ta baccinsa. Gwaggo ta samu kanta da faɗar hakan don maganar da Laila ta yi ya nuna mata bata ji abin da ta faɗa ɗazu ba. Zan sauko, cewar Nasir da ya tashi daga bacci yanzu. Kaga ɗan halak ya ƙi ambato. Ashe ma kana kan hanyar tashi daga bacci ne, duk tunani ma na baka tashi ba.
Gwaggo ta faɗa, kai da ka ganta ka san babu nutsuwa a tare da ita. Don dama har yanzu bata gama dawowa hayyacinta ba daga abin da jaririn gidan Malam Mammani ya masa ba. Yanzu kuma ta dawo ta tarar da wani sabon salo, wai kiran sallah da usul. Dariyar yaƙe ta sake don ita kwata-kwata ta ƙi jinin haɗa hanya da Laila ko da kuwa ta magana ce. Mu je ɗaki na ki sauke shi. Tun kan Laila ta rufe bakinta Gwaggo ta juya cikin sauri ta fita. Duk da bata san ma ina ne ɗakin na Laila ba. Amma dai tunda ta san iya ɗakuna biyu ne a gidan, to kuwa kenan ɗakin ita Gwaggo shine a matsayin ɗakin da Laila ta ɗauka a matsayin nata. To ni yasu, yanzu a ina zan ke kwana ni Ramma? Ba dai nufin matan nan ba ɗaki ɗaya za mu zauna ni da ita, tunda mu biyu ne mata ni da ita. Haka kawai in je in ke shiga uku da abubuwan da za ta ke mini, ko kuwa dai manufarta mu kwatsi ɗaki ɗaya da Salele da mai gari da Taju, sai ka ce a gidan arna. Gwaggo ta jefa kanta tambayar a zuciyarta, sai dai ba ta buƙatar amsa yanzu, kuma abin da take so bai wuce ta sauke yaron daga bayanta ba. Ki kai wa mijinki da jikokinki taimakon gaggawa. Cewar Laila cikin halin ko in kula tana zaunawa a bakin gadon Gwaggo wanda ya ba da sautin ƙarr. To to to, Gwaggo ta faɗa don son ganin an zauna lafiya. Amma bata fahimci komai ba a maganar. Sai dai ta shiga ruɗani jin ta ce a kai musu taimakon gaggawa. Zuciyarta bata barta da tunanin abin da ya samu su mai gari da su Salilan ba. Tana fitowa daga ɗakin ta sunkuya a waje tana danna bayanta da hannunta, jin wata irin gajiya ta riƙe mata gadon baya. Ba komai ba ne kuwa ya kawo hakan ba sai goyon Nasiru. Tana cikin hakan sai ta fara jiyo ana tari, ana kuma sakin wani nishi daga ɗakin Salele. Lamarin da ya ƙara jefa kunyarta a kogin tunani, don ita dai bata ga kowa a ɗakin ba, asali ma ta ɗauka ko su mai gari. Bayan ɗakunan Laila ta mayar da su. Da ɗan sassarfa ta nufi cikin ɗakin, tana shiga lokacin Salele ya miƙa hannu da ƙyar ya kunna fitila. Amma har lokacin babu wanda ya wani ƙwaƙƙwaran motsi. Sun yi flat a tsakiyar ɗakin. Salati Gwaggo ta shiga rattabowa saboda tunaninta sai ya bata cewa Laila fyaɗe ta yi wa maza guda uku. Wato tirsasa su suka yi tarayya da ita, hakan ya sanya ta ji kishin mai gani ya turnuƙe mata zuciya. Don ita akwai kishi, hakan ne ma ya sanya ba ta son mai gari ko da wasa ya raɓi wata mace. Amma sai ga shi yau aikin banza a sadaka wata ta zo ta yi mu'amala da mijinta. A gefe guda kuma tana tausayin Sale, amma ko kaɗan ba ta ji tausayin Taju ba. Don tana ganin shi ya ja musu halin da suke ciki. Domin shi ya kawo musu Laila gida, kuma dama ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ni Ramma yau na ga ɗan jijjibin hauzalla. Yanzu shirmemiyar matan nan ta haike muku ko duka uku rigis sai ka ce ta samu wasu agwagi. Fi sabilillahi ina laifin ma ta samu ɗan maraƙi namijin saniya ko dai ta samu doki. Ai su ne daidai da ita amma ba mutane ba. Yo ina dalili ina ɗan mafari. Wani ɗan adam ne zai iya da wannan mata? Amma don wulaƙanci gaida sirika da mazaunai shine ta zo har da mai gari ta haikewa. Gashi nan sai nishi yake kamar an loda wa jaki kaya. To ƙur'anin Allah sai in ja carbi mai dubu in karanta mata addu'ar da za ta saka matantakarta ta manne tamkar an saka ruwan dalma an rufe tillar kwalan silba. Ko wurin ya koma kamar an saka sufagilu an nane. Kai koma wurin ya ɓace ɓat ta neme shi ta rasa. Don gani za ta yi babu ƙofar babu dalilin.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba. To uwar gida, Ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka.
070 45 76 76 86 ko kuma 090.